Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa da Wuta. Kashi na huɗu. Ƙasa ya sulale ya zauna yana jin wani irin yanayi mara misaltuwa. Ya sani da abubuwan da mami ta faɗa gaskiya ne. Ba kowace uwa ce za ta amince da irin wannan auren ba, duk da yadda yaran suke son junansu. Ai ƙiyayya ta yi yawa. Tun suna yara a gaban su Ummi ta shafa faɗa wa mami maganganu marasa daɗi, amma wani lokacin ko kallon ta ba ta yi mama, balle har ta tsaya mayan mata da raddi. Halayen ummin sa sai da ta kai ta kawo ta daina zuwa inda take. Ta yanke duk wata hanya da za ta iya ganin ummin saboda ta kare mutuncin kanta. Da sunan Faruk Aisha ta buɗe idanuwanta, ga busasshen hawaye a fuskarta, sannan ga wani sabon yana fitowa. Ta wurga idanuwa domin tabbatar da inda take. Sai ta gane asibitin da suka saba zuwa ne, duk da ta jima bata zo ba, saboda ita ba mai yawan ciwo ba ce. Babban ciwon ta baya wuce zazzaɓi ko mura. Hannunta da ya mata nauyi take ƙoƙarin ɗagawa, sai ta ji drip ne ɗaure a jiki. Ganin ta farka ya sanya nurse ɗin da ke kula da ita, ta yi saurin isa gare ta tana yi mata sannu. Me yake ji yanzu? Ya jikin naki? Akwai ciwon kai? Shiru babu amsa, sai hawayen da take ci gaba da yi. Please Aisha, stop this crying. Kin san abin da yake damun ki kuwa? Sam ciwon ki baya buƙatar tsananta damuwa. Nan ma shiru ta yi mata, bata kuma daina kukan da take yi ba. Suna cikin haka sai ga mami da Faruk sun iso. A lokacin da mami ta gama magana da shi, babu yanda bata yi ba akan ya tafi gida. Ba sai ya zo asibitin ba, dan kada ya sake rikita mata Afra idan ta farka. Amma Faruk yana ce dole sai ya zo ya duba ta, domin a ganinsa shine silar duk ciwon ma. Wannan dalilin ne ya saka suka zo tare, sai dai kamar yadda ta yi tsammani, zuwan shi babu abin da ya amfana face ta yi wa da Aisha hankali. Har sai da mami ta yi da na sanin amince masa ya biyo ta. Please ya Faruk, ka tafi, kada ka taya min da gyamban da nake ƙoƙarin ganin ya warke. Kura mata idanuwa yayi ko iftawa babu, kamar yadda ita ma a cikin idanuwa take kallon shi. A cikin idanuwa take jaddada masa ya tafi, ba ta son ganin shi. Ka yi ƙoƙari ka daidaita da Ummi, sannan ka daidaita tsakaninta da Abba. Ba na so ta salata a ci gaba da samun matsaloli. Sai a sannan cikin dakakkiyar murya ya ce, "Ba zan tafi ba Afra, babu inda zan je. Ba za ki bari koya jiki na ce miki ba sai ki hau korata? Ko so yake a patient guda biyu?" Sai a sannan da Rakel ta fahimci wannan shine makasudin ciwon Aisha. Ta kwantar da murya bayan ta fuskance shi ta ce, "Kai haƙuri please ka tafi. Tana fama da cutar damuwa. Ba ma so a ƙara hargitsa mana ita. Bayan mun samu mun shawo kanta jiya. Doctors da yawa ne suka hau kanta kafin komai ya daidaita. A yanzu haka da na auna jininta bai gama dawowa daidai ba. A shekarunta ma bai dace a ce tana samun irin wannan mugun hawan jinin ba. Gashi nan har yayi affecting ɗin zuciyarta, wanda yana da matuƙar hatsari ga lafiyarta. Ka yi haƙuri ka tafi, duk sanda ta buƙace ka da kanta sai a neme ka." Mami da Daɗi yawar fara ciwon sai a yanzu take jin takamaiman abin da ya sami yarta. Ta ɗora hannu a bisa kai tana son fasa kuka, amma kukan ya ƙi bata haɗin kai. Shi kansa Faruk shiru yana bin Aisha da kallo. "Hawan jini, sister?" Ya tambaye ta cikin kiɗimewa. Ta jinjina masa kai, har ya fara shafa zuciyarta ma, amma duk da sun kokarta shawo kan matsalar. Kuma an ɗauki mataki tun kafin ciwon ya ta'azzara. Sai dai wannan matakin da aka ɗauka ba zai taɓa yin tasiri ba, matuƙar kai da ka zama silar damuwar ta baka nisance ta ba. A yanzu da take cikin wannan halin, duk wani abu da zai saka ta nishaɗi ya faranta mata rai, shi ake so ya kusance ta. So dan Allah ka fita daga cikin rayuwarta. Samun kansa da barin ɗakin ba tare da ya sake furta komai ba. Duk abin da zai iya zama matsala ga lafiya Aisha ba zai ƙaunace shi ba, ko da kuwa shi ne da kansa. Yana fita ta fashe da wani irin kuka tana faɗawa jikin mami. Da kyar Sister Raquel ta sauke ta, sannan cikin salon barkwancin da ta ce, "Kina da kyau sosai my dear. Kina barin nan ko maybe ma kafin ki bar nan zaki samu wanda zai saye zuciyarki fiye da shi wannan Faruk din, wanda ya sanadin samuwar hawan jininki. Please ki ƙyale shi, ki manta da shi. Ki ƙoƙari ki ci gaba da rayuwarki, kin ji?" Ta jinjina kai. Duk ta daina kukan amma bata daina yin na zuci ba. Yau kwana 4 kenan da ta bar gurinsa, bai sake jin ɗuriyar ta ba, haka Malam Bala ma bai sake jin sa ba. Gashi dan biskit da sauran abubuwan da Malam Bala ya kawo masa kwanaki sun kusa karewa. Ba ma wannan ba, haka kawai jikinsa yake bashi kamar ba lafiya ba, kamar akwai wani abu da ya faru. Ya kamata a ce ta waiwaye shi kamar yadda ta saba, ko kuma shi Malam Bala din. Sai ya tuna da ya karamar wayar da ta bashi ranar da ta yi zuwan ƙarshe. Tun da ya jefa ta a cikin durowa bai sake waiwayar ta ba. Sunan ta ya lalubo a cikin wayar ya latsa kiranta, amma sai ya ji ta a kashe. Ya ci gaba da gwadawa, still dai a kashe take. Da yamma ya sake gwadawa, duk dai zancen guda ne. Har aka kwana aka sake wuni wanda ya yi daidai da kwana 5 bai ji ta ba. Hakan ya sa ya lalubi sunan Malam Bala ya kira. Shi kuma bai ɗauka ba. Ya yi masa kira fiye da biyar bai ɗauka ba. Sai ya samu kansa da faɗuwar gaba. Yana jin lalle ba lafiya ba, ko dai daga gefenta ko kuma gefen Malam Bala ɗin. Wataƙila ma ita ɗin ce, don zai wuya budurwa kamar Aisha ta dinga kashe wayarta. Sai da aka shiga sati guda cif babu labarinta.
Sai kawai yanke shawarar fita. Duk da ta buga masa wani kada ya kuskure ya fita, ko da ko cikin dare ne. Domin gida kamar gidan IG bai cancanci shi ɗinnan da ake neman ruwa a jalle ya fita ba. Zama yana ta tufka yana warwara, komai nasa ya ƙare, yunwa yake ji ba ko ta wasa ba. Idan har bai fita ya nema wa kansa abin da zai ci ba, to tabbas yunwa za ta iya kassara shi. Ya jawo babbar waya sai ya kira Kasim. Akwai damuwa Kasim, yunwa na neman kassara ni, komai nawa ya ƙare. Ban gane ba Khalid. Ina masu kula da kai ɗin? Ina hadima da hadiminka? Gajeriyar dariya ya saki kafin ya ce, wai hadimai na, sai ka ce wani sarki. Yo sarki ne mana. Ka hakimce a cikin ɗaki komai sai an kawo maka. Ai ka zama sarki. Guntun tsaki Khalid yayi ya ce, yanzu dai joke aside Kasim, wallahi komai nawa ya ƙare. Kada yunwa ta zama ajalina. Ita Aisha wayar ta aka kashe, kuma ta daina zuwa inda nake. Shi kuma direban ta baya ɗaukar kirana. Bayan da zaɓin da ya wuce fita in nema wa kaina abinci. Tamkar a gaban sa yake haka Kasim ya gwalalo ido. Kana hauka ni Khalid? Kana hauka ko Khalid? Ka san yadda hotonka yake yawo a kusfa kusfa a garin nan kuwa? Wallahi kada ka fara. Shin ta ma za ka iya fita a gidan IG bayan na tabbata cike yake da 'yan sanda? Shi ne dalilin da ya sa na kira ka Kasim. Ban san yadda zan yi ba, yunwa nake ji sosai. Shiru suka yi su duka suna neman mafita. Kawai sai ya ji knocking. Ya gaggauta tsinkewa ya haɗe da tunkarar ƙofar bayan ya leƙa ya ga Malam Bala ne. Ya sauke nan nauyi ajiyar zuciya haɗe da buɗewa. Ka ji mu shiru ko? Malam Bala ya furta. Barka da yamma, ya faɗi a hankali. Barka mu Khalid. Ka yi haƙuri kana ta kira na, wayar ta wuce ta ci kiran. Ga kira yana shigowa amma bana iya taɓawa. Sai da aka gyaro ta yanzu sannan na ga duka jerin sunayen waɗanda suka kira ni. Na sha ciwo ne har asibiti na kwanta, shi ya saka ka ji ni shiru. Ayya, subhanallah. Tabbas ina ta hasashen ba lafiya ba. Allah ya sa ka fara ne. Ita ma ba a samun wayarta. Ledar da ke hannun Malam Bala ya mika masa, ga abinci ka ci. Wannan kuma na san komai naka idan bai kare ba to ya kusa. Kana raina wallahi, ina ta tunaninka. Hajiya Aisha yanzu haka tana asibiti, ita ma ba lafiya. Amma da naje yanzu an ce yau za a sallame ta. Duk sai tausayin ta ya kama Khalid. Haba, ko da ya ji. Ai da ma shirin yayi yawa. Da a ce da dama ai da ya je ya duba ta. An ce ka kula da mai kula da kai. Ko ba komai ta yi masa halaccin da har ya koma ga mahaliccinsa ba zai taɓa mantawa da ita ba. Ta yi masa abin da ba zai taɓa samun mai yi masa shi ba. Da a ce bata bashi mafaka ba, da tuni yana can prison, da wataƙila ma an kashe shi. Allah ya bata lafiya kawai ya iya furtawa. Baki ɗaya ne sai na canzawa zuwa damuwa. Bayan Malam Bala ya miƙe zai fita, Khalid ya ce, a isa min da gaisuwa, Allah ya tashi kafaɗinta. Da daddare aka sallama Aisha, ita kanta tunanin Khalid take yi. Ta san dole yana buƙatar su, tunda babu halin fita ya nema wa kansa wani abin. Daga ita sai Malam Bala ne gatansa. A tsayin sati guda da ta yi a asibiti, babu yanda bata yi ba don ganin ta manta da Faruk, amma a banza wai an tsinkuna kakkausa. Wai ta ma da mai aikin ta tsinta ya sha tsakiyar ɗakin ta washe gari da aka kai ta asibiti, kashewa ta yi. Dan ta san tana kunnawa zai kira ko kuma ya turo mata sako. Ko da suka iso, Dadi da kansa ya dinga yi mata nasiha. Ki mai da komai ba komai ba mamana. Ki sani duk abin da kika ga ya faru da bawa, to akwai hikimar yin hakan daga gurin Allah madaukakin sarki. Ki manta da Faruk. Wallahi mahaifiyarsa ba za ta taɓa san ki ba. Ni ko ba zan so ki je inda ba a san ki ba. Ki cire duk wata damuwa daga ranki. Kin ga yanzu zuciyarki tana da matuƙar rauni. Ba za ta iya ɗaukar duk wata damuwa ba. Baya ga haka, kin kamu da hawan jini. Ni yanzu so samu na ma kawai ki koma karatu. Tunda pharmacy kika karanta, why not ki koma fannin medicine? Kin ga ko ba komai zaki rage kewa. Zaki samu abin yi, zuciyarki ba za ta dinga yawan tunani ba. Amma yaya kika gani? Shiru ta yi, hawaye na sintiri a saman kumatunta. Haba mamana. Me yasa wai ba za ki haƙura ki rungumi ƙaddarar da mai kowa mai komai ya jiho a duniyar ki ba? Me yasa ba za ki cire wa kanki damuwan nan ba? Kin gani nan? Ya furta yana ƙoƙarin haɗa idanuwansa da nata. Ba ku sani ba ne, amma wallahi ina cikin gagarumin matsala. Gwamnati na ƙoƙarin sauke ni daga muƙamin IG, matuƙar ban mayar da hankali an gano inda Khalid Abdullahi yake ba. Kuma wallahi na yi duk abin da zan iya yi. Na ɓarnatar da kuɗi marasa adadi. Sannan na yi iyakacin bakin ƙoƙarina wajen ganin an gano inda yake, amma shiru babu shi. Akwai masu ruwa da tsaki a gwamnati waɗanda suke ganin kamar ganganci na ne ya saka har yanzu ba a gano shi ba. Tunda an samu tabbacin yana cikin Abuja nan bai fita ba. Amma in banda na faɗa muku yanzu daga ke har mamanki ai ba ku gane ba. Na yi tawakkali domin na san Allah ne kaɗai mai yi. Kuma matuƙar aka sauke ni, dama can Allah ne ya zana wannan ƙaddara a kaina, kuma tana iya yiwuwa alkhairi ne. Abin da nake so ke ɗin ma ki yi kenan, ki manta da komai, ki fesa rayuwarki ta gaba. Tun daga sanda ya ambaci zancen sauke shi saboda bai gano Khalid ba, ta kwalo ido tana kallon shi. Idanuwanta na zubar da hawaye.
Wai akan Khalid ɗin da ke zaune a cikin gidansu ne ake neman sauke mahaifinta? Anya za ta iya adana wannan sirrin da yake neman ruguza farin cikin mahaifinta da yake matuƙar ƙaunarta? Daga Aisha har Mami kuka suke yi. Cikin rarrashi Daddy ya ce, "Ni dai ban faɗa muku wannan matsalolin don ku tashi hankalinku ba. Fata na ku ci gaba da saka na addu'a kamar yadda na san dama can kuna yi. Amma ku ƙara sosai." Da zama Hajiya iya sadaka ta yi wa almajirai. "Daddy," ta furta cikin rawar murya. "Yanzu idan har aka gano inda yake shikenan ba za a sauke ka daga kujerarka ba?" Ya jinjina mata kai, "Ba za a sauke ni ba mamana. Su kawai suna ganin da sarina ne na kidagewa sosai wurin kama shi. Ni har yanzu na kasa yadda Khalid mai gagarumin laifi ne. Jikina yana bani akwai wani mummunan manufa da suke da shi a kansa. Duk da ban san ko waye shi ba, amma ina jin akwai wani boyayyen zance wanda su kaɗai suka san shi." "To Daddy, menene aka ce yayi wai?" "Wallahi ban sani ba mamana. An dai ce babban laifi ya aikata wa gwamnati shine sallar zuwansa prison. Ina tsammanin yana da wani sirri ne da manya-manyan ƙasa ke gudun ya fallasa. Ni dai ban ma san lokacin da aka yi case ɗin nasa ba. Kin ga alamu babu wani muhimmanci a ciki kenan." Sai kuma ta ji wani irin sanyi, asirin da take niyyar tonawa ta ji ba za ta iya ba. "Ni ban ma san me zan yi ba. In dai na ga ana niyyar tayar min da hankali, da kaina zan rubuta resignation letter in bayar. Dan ba zai yi ba daga min hankali akan abin da bani da haɗi da shi. Idan har ba suna da wata manufa a kaina ba, wannan ai alhakin ma'aikatan prison din ne ba ni ba." Sai sannan mami ta ce, "Maganar resignation ma ai bai taso ba Daddy. Insha Allah komai zai zo da sauƙi. Za mu dage da addu'a. Allah ya tabbatar mana da alkhairi Fatima. Allah ya ban minki." Murmushi Aisha ta yi, ta sani duk sanda Daddy ya yi irin wannan kalaman, to yana tsokanar ta ne, ya san za ta yi dariya. Sai da ta kwana 2 sannan ta kunna wayarta. Yanda ta yi hasashen cin karo da text messages ɗinsa, sai bata gani ba. Guda biyar ne kawai waɗanda ya mata a lokacin da ya ji ta shiru ranar da suka yi wayar ƙarshe. A nasa gefen kuwa shi kaɗai ya san abin da yake ji. Leave ɗinsa ya ƙare, amma dole ya sake neman wani, don jikinsa babu daɗi. Wani irin zazzaɓi yake ji mai zafi, wanda sai da ya sha drip biyar. Ya ɗauka wa kansa alwashin nisantar ta, ba don baya son ta ba, ba don ba zai yi kewarta ba. Ya yi ne saboda samun sassaucinsa. Ba burinsa ba ne ta rasa rayuwarta saboda soyayyarsa. Tunda aka buƙaci nisance ta, to zai nisance ta ɗin, ko da hakan yana nufin zai rasa numfashinsa. Abbansa ya yi duk wani bambaki amma ya gagara cire Aisha daga ransa. Sannan ga umminsa da tun bayan tafiyarta bata sake ɗaukar kiransa ba. Ƙannensa ma duk sun ce ba sa samun ta daga ƙarshe. Sai abubuwan suka taru suka dagula masa lissafi. Gashi dai soja mai babban mukami wanda duniya ta san shi. Amma damuwa ta yi wa zuciyarsa ƙawanya har yana gudun komawa wurin aiki don kar a gane masa. A yanzu da komai ya dagule masa, ya yarda cewa tabbas ruwa da wuta ba za su taɓa haɗuwa ba. Domin ku sanyin halin Aisha matuƙar ta jingina da umminsa ba ƙaramar wahala za ta sha ba. Duk kalaman da mami ta faɗa masa gaskiya ne. Idan ma yana cewa batun auren da bai cika masoyi na gaskiya ba, duk wani masoyi yakan sadaukar da soyayyarsa domin farin cikin masoyinsa. Ina zaune yana tilawa wasiƙar jaki, ya ji motsi a ɗakinsa. Ya ɗaga kai ya ga ƙanwarsa Salma tare da ɗaya wata ƙanwar tasa Khadija. Cikin sanyin murya ya amsa sallamarta. Sannan ya miƙe zaune ya janyo singlet ɗinsa ya saka. "Yaya, har yanzu cikin naka?" Ta tambaye shi tana kallon yadda take biya rami. Ya saka mata murmushin ƙarfin hali. "Na ji sauƙi sosai Salma." Ya kama hannun yarinyar da ba za ta wuce shekara 8 ba. "Nana, babu gaisuwa ko?" Da ya murmushi sannan ta durƙusa ta gaishe shi. "Uncle Faruk, jiya mun zo kana bacci ba mu tashe ka ba, ya jiki?" "Da sauƙi sosai Nana, ina su Bintu?" "Duk suna lafiya," ta ba shi amsa. Ya mai da dubansa ga Salma ya ce, "Har yanzu babu wani labari kan Ummi ko?" Sai da ta shafa fuskar ta cikin sanyin murya ta ce, "Tun muna kiranta mu same ta amma ba ta ɗauka, yanzu a kashe ma wayar take. Amma alhamdulillah mun samu magana da Anti Rahama, ta tabbatar mana da ummin ta isa gida, tana ma family house ɗinsu har ta yi gyaran ɗakin Hajjiya. Dalilin ma zuwan kenan in duba ka sannan sanar da kai tana lafiya. Babu yadda ban yi ba akan ta karɓo ya Anti Rahama mu yi magana amma ta ƙi karɓa. Ita gani take yi kamar duk mun tare mun haɗe mata kai har Daddy ya sake ta saboda Afra. Kuma wallahi ba kanta ya sake ta ba Salama. Tana da iya zama silar komai, amma munanan kalaman da ta dinga faɗa wa Daddy ba kowanne namiji ne zai iya jurewa ba. Iyaye ba sa laifi, amma gaskiya laifin Ummi ne a wannan case ɗin." Sai da Salma ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "To, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi ga su biyu. Kai kuma Allah ya zaba maka tagar wacce tafi Afra, ita kuma ya bata wanda ya fi ka." Ya ɗan ramtsa ido kafin ya amsa da amin. "Bari mu je yaya, Allah ya ƙara lafiya." Ta kama hannun Nana suka fita. Addu'ar da Salma ta yi ta bishi da wani irin ɗaci a zuciya, domin soyayya Afra ba za ta taɓa barin zuciyarsa ba. Wani irin wawa gegen tabo ne da babu abin da zai iya maye gurbinsa. A hankali take takawa saboda lungun kwata-kwata ba mai kyau ba ne.
Ga wani irin cabalin ruwan sama da ya kwanta ko ina. Amma hakan take lallabawa tana cafka kafarta a ciki. Tana tafiya tana duɗe hanci saboda gagarumin warin da yake shigarta. Tun a bakin titi ta ajiye motar ta, kasantuwar lungun da za ta shiga ɗin mota ba ta shiga cikinsa. Ta yi tafiya mai nisa kafin ta samu guri ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Wannan wace irin tafiya ce da ba ta ƙarewa? Haba, na gaji wallahi. Ta furta tana ci gaba da toshe hanci. Ta fi minti 10 tana hutawa kafin kuma ta miƙe. Ba a hawa gini dole sai da matattakala. Da wuri ki ci gaba da taɓa sayya take, kin ji Maryama, ta faɗa wa kanta da kanta. A haka ta ci gaba da tafiya har sai da ta iso wani gida mai yalo ɗin fenti, kamar yadda aka kwatanta mata. Bangonsa ko ina zanen rubutun Larabci ne irin asalin na da, wanda ita kanta ta kasa karanta shi. Ta ci tsaye a ƙofar gidan tana wani tunani. A yau dai gani a gidan malami, abin da ban taɓa yi ba. Allah ka yafe mu. Ta faɗi sannan ta shiga ciki. Tun daga zaure take cin karo da mutane, amma a haka ta dinga kutsawa, saboda an riga an yi mata booking ɗin ganin malamin tun jiya. Har ma wasu daga cikin kuɗin aikinsa an bashi. A bakin ƙofa ta tsaya, wanda ke gadin ƙofa ya tambayi sunanta, ta faɗa masa. Matar da ke ciki tana fitowa aka bata izinin shiga. Bayan ta shiga, ta samu malamin zaune akan wani babban buzu, da carbi mai dubu a gabansa. Sannan allunan ƙarfe wasu da rubutu wasu babu. "Barka da rana, malam." Amma bai amsa ba, sai ce mata yi, "Hajiya Rahama ta hannun dama ta ce, shekaru aru aru muna aiki tare da ita. Ita ce ta haɗa da ke. Ina fatan ba za a samu matsala ba." Ta jinjina masa kai tana murmushi. "Ba za a samu matsala komai ba, malam. Ni dai burina a yi min aiki. Aiki ya daidai yadda nake son shi." "An gama," ya bata amsa. "Me yake tafa da ke?" "Wata mata nake so a kasara min, malam. Ba tun yanzu ba na tsane ta, na tsani jininta. To sai gashi a ƙarshe mijinta ya rabu da ni silar jininta. Ni yi tunani na ga ta wace hanya zan bi domin ɗaukar fansa a gare ta. Shine aka bani shawarar zuwa wurinka. Ko ita kaɗai aka sabauta an gama min komai, malam. Zan biya ko nawa ne, na yi alƙawari." Yi dariya bayan ya gama sauraron ta ya ce, "Ai ba kuɗin ba. Kin tabbatar da abin da aka saka ki zaki yi?" Sai da ta ƙara daƙune fuska kafin ta ce, "Zan yi komai, malam, domin biyan buƙatata." "Madalla." Ya cafko dogon carbinsa, bai tsaya lissafin komai bai miƙa mata ta karɓa. Daga nan ya ce ta dawo masa da shi. Sai da ya ƙirga adadin inda ya fara cafka da inda ta riƙe. Sannan ya mayar ya ajiye ya dube ta. "Abubuwa guda uku ne masu muhimmanci za a yi, amma guda ɗaya kacal za ki yi shi da kanki. Sauran mu za mu. Ya janyo allon ƙarfe guda ɗaya da ke cike da wasu rubuce-rubucensa na Larabci. Ya ce, "Wataƙila sanda kika shigo kin hangi gefen da wuta take. Wannan allon za ki je ki kai musu. Sun san abin da za su yi masa, sai ki dawo." Ta karɓa ta kai musu sannan ta dawo. "Yawwa. Za su ɗora shi ne a wuta ya ta ƙonewa suna ƙara wuta. Har sai bayan awa 6 sannan su juya ɗayan gefen shi ma ya awa 6r. Jimilla awa 12 kenan. Ko dare zai riske su a gurin ba za su daina ba. Sai dai da yake duty suke, wasu za su iya canja su. Don haka wannan mun bige shi, saura abu na biyu." Ya zaro takarda da tawada yi wani rubutu, sannan ya tambaye ta sunan wacce za a yi wa aikin. Ta shaida masa sunanta Fatima. Ya rubuta sunan a jiki, ya ci gaba da wasu rubututtukan, har sai da ya juya ɗayan gefen kafin ya ninke takardar. Ya nannaɗe ta da baƙin zare. Sai kuma ya sa wani abu da yake haɗa laya da shi, ya nannaɗe da kyau. Sai ga shi ashe layar ce ma ya haɗa. Ya janyo wata ƙwarya da ke cike da jini ya tsoma layar. Sai da ta yi minti 5 sannan ya zaro ta ya ajiye akan wani faranti yana jiran ta sha iska. "Kafin wannan ta kammala, abu na uku shine za mu zare miki soyayya ‘'ya'yanki kwata-kwata daga cikin zuciyarki. Domin matuƙar kina kulafucin su, ba za ki iya yin abin da ya dace ba, saboda yaranki mutanen kirki ne, ba za su bari ki yi abin da muke so ba." Ganin ta kwalalo ido alamun tsoro ya sanya shi saurin cewa, "Ba wai har abada ba. Na ɗan lokaci ne har zuwa lokacin da za mu kammala aikinmu duka." Sai sanan ta sauke ajiyar zuciya alamun sassauci. Ya miƙa mata wani garin magani ya ce, "Lashi." Ba musu ta karɓa ta lasa ɗin, tana jin baurinsa yana game dukkanin lungu da saƙo na cikin bakinta. Tana gama haɗiyewa ta dinga jin wani irin yanayi a jikinta, tsanin Faruk na ninkuwa a ranta. Sannan Farida da sauran 'ya'yan nata ma. Ta fi minti 10 a haka kafin ya miƙa mata layar da jini ya gama bushewa a jikinta. Ya ce, "A nan aikin yake. Za ki je ne har gidan Fatima ki saka wannan laya a cikin matashin kanta ko kujerar da take zama ko wurin da kika tabbatar tana takawa. Aikin ita kaɗai zai kama, don haka babu laifi idan wani ya taka wurin da layan mu take. Ki tabbatar dai da kin yi aikin cikin taka tsantsan." Ta amsa a ranta tana tunanin ta inda za ta fara. "Za ki iya tafiya," ya faɗi yana kallanta. "Malam, nawa ne cikon kuɗinka?" "Ba yanzu ba, ki je har sai aiki ya ci tukunna, ki dawo da $1,000." Ta jinjina kai haɗe da tafiya. Kuɗi ba matsalar Ummi ba ne, domin neman sa take yi kamar ba gobe.
Wannan su turaren wuta da kayan ƙamshi, kayan gyaran fata ire-iren na Shuwa Arab su take haɗawa da kanta tana siyarwa, har da masu sari. Da wannan kasuwancin ta yi suna a cikin garin Abuja. Manyan masu kuɗi take hulɗa da su. Ko da take hasada da mami, tana yi ne kawai saboda son zuciya, amma a zahiri ta fi mami kuɗi nesa ba kusa ba. Sai dai kawai daɗi ne zai gwada wa Abba dukiya da kuma ɗaukaka. A haka ne ta fita tana fatan cikar burin da na ƙasar da mami. Ko ma ta mutu ita ba ruwanta ba ne. Tana kwanciya a ɗaki kaɗai shi ya ishe ta, ta fito falo. Mami ta tafi Gwagwalada. Biku ɗin da Khalid yake ta nufa, tun kafin ta kwankwasa ƙofar ya buɗe mata saboda ya riga ya hango da ta taga. Bayan ta shigo, ya mayar da ƙofar ya rufe, sannan ya zauna a bakin gado. Kallo ɗaya mata, ya ga yadda ta ta rami kamar ba ita ba. Sannan babu walwala, babu kuzari a tattare da ita. Cikin tausayi ya gaishe ta, sannan yi mata ya jiki. Jiki ya yi sauƙi alhamdulillah, ta amsa masa. Amma Hajiya, Malam Bala ya faɗa min hawan jini da ciwon zuciya ne suka kama ki. Me janyo miki wannan larurin da ƙananan shekarunki? Kuka ta fashe da shi, dan dama yana kusa kusa neman sanadi kawai take. Subhanallahi. Ki yi haƙuri dan Allah Hajiya. Ban tambaye ki da nufin ɓata miki rai ba. Ta gida masa kai. Baka ɓata min rai ba Khalid. Kawai dai ina cikin wani hali ne da nake buƙatar shawara. Shawara Hajiya? Kina tunanin zaki iya samun ta a gurina? Ta gida masa kai. Ban sani ba ni ma. Kawai abin da zan iya cewa shine ko ƙaramin yaro ya bani shawara, matuƙar mai bullewa ce, zan karɓe ta da hannu bibbiyu. Shikenan Hajiya, ki faɗa min abin da yake damun ki. Insha Allah zan baki shawarar da za ta ɓallar da ke. Samun kanta da rattaba masa kaf abin da ya faru, har da asalin fara soyayyar su da ƙiyayyar umman ga mamanta, har zuwa kwanciyar ta a asibiti da rashin waiwayarta da Faruk ɗin yayi. Cikin kuka ta ce, "Ina ganin kamar yayi zuciya ne ya tafi ya bar zuciyata da kewar shi." Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na biyar. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like da comment a kashi biyar ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.